Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sadiya Lola Abubakar. Kamar yadda na saba, nakan jawo hankali, tunda malamanmu suna iyakan ƙoƙarinsu don ganin cewa sun jawo hankalin mutane, amma wasu ba ma sa sauraron wa'azin, wasu kuma ba sa amfani da shi. So akwai abubuwan da common sense ya kamata a rinka yi ma mutane magana, sai in Allah ya kaddara sai ka ga mutum ya karɓa ya yi aiki da shi. Yau ina so zan yi magana akan samari ne da 'yan mata da iyaye duka a haɗe. Zan fara da samari akan irin auren da ake yi yanzu. A tsakani da Allah, samari kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuke ba ma 'yan mata gudunmuwa akan taɓarɓarewar tarbiyyarsu, ko in ce akan taɓarɓarewar zuciyansu wurin zaɓen abokin zama. Idan na ce abokin zama shine, ku maza a kullum kuka tashi, kuma kukan duba ƙyale-ƙyale ne gurin ɗauko mace. Idan kun ce mace tana son ƙarya, tsakani da Allah kuma ƙyale-ƙyale yawanci kuke bi. Don za ka iya ganin malami amma ba zai auri ustaziya ba. Ya fi son wacce take ta waye, wacce ta san duniya, wacce san rayuwa. Wani za ka gan shi ma zai iya auren wacce ba ta saka ko hijabi. Saboda menene? Yana ganin ita za ta fi bashi kwanciyar hankali da jin daɗi da sauransu. Haka nan akan samu a cikin maza waɗanda suke zuwa su ɗauko ma kansu ko su rinka son abin da suka san watakila ba samu za su yi ba. Rayuwa fa kurji, daidai ruwa daidai kurji ne. Idan a misali kaga yarinya kana so, to ka duba abubuwa da dama. Shin yarinyar nan wacce in naje gurinta ba za ta raina min arziki ba? Saboda tsakani da Allah akwai waɗanda zaka gani eh talakawa ne kuma suna ɗaukan kansu sai mai kuɗi sai mai, akwai kuma wanda kawai gidansu ka san sun fi ƙarfinka. So kake ka cusa kanka. Wataƙila yana so a ce ya aure 'yar gidan wane ko ya aure 'yar gidan wance. To sai ya cusa kanshi. Abin da yake so shine a ce yarinyar nan shi ya mallake ta, mai kyau, mai ilimi, mai wane ne, mai wane ne. Mata fa they are naturally expensive. Idan ana cewa mata suna son kuɗi, mata suna son kuɗi, kowace mace in ka duba wata komin talaucin gidansu za ka ga mai tsada ce. Saboda duk namijin da yake ɗaukan mata masu tsada ya fi mutunta su. Babu wai wani wannan yar gidan talaka ce ko wannan yar gidan mai kuɗi da sauransu. So kai in ka tashi neman mace, ka nemi mace wacce za ta zo ba za ta raina maka arziki ba, tsakani da Allah. Wacce idan na aure ta ba za ta zo tana raina min arziki ba. Saboda idan ka je ka aure yar gidan mai kuɗin take ganin ta fi ka kuɗi, ko ta fi gidanku kuɗi, ko familin ya familin ka kuɗi, wata ba za ta mutunta ka ba. Ba za ta mutunta ka ba. Tana ganin kawai ta aure ka ne maybe dan tana son ka. Sannan gidansu za su iya su zama suna son su rinka tankwara ka, suna juya ka, suna yin maka abubuwan da suke so. Saboda da yawa sun yi irin wannan auren sun ga kuma yanda abin ya zo musu. Don haka idan ka tashi neman mace, ka nemo daidai arzikinka. Idan Allah ya haɗa ka maybe da ɗiyan mai kuɗi tana son ka, kuma kana ganin gidansu gidan dattako ne, saboda akwai inda akwai masu gidan dattako wanda ba sa duba abin da suke da shi, zai iya ɗaukan ƴar shi ya ba wa talaka, ko ba za su taɓa zuwa su raina mishi arziki ba. Wannan is a different case. Amma idan ya zama na kai ba mai shi bane, kawai yarinyar nan kana ta binta ma tana maka wulakanci, kai ka dage sai ka aure ta. Tsakani da Allah wani in an yi auren nan ba za a samu zaman lafiya ba. Ba za a samu zaman lafiya ba. Da haka ka nemi daidai mace wacce za ka aura, ka ba ta umarni ta bi, ta yi maka biyayyan aure. Kar ka duba abin da suke da shi gidansu ko abin da suka tara. Muddin ka gani suna so su raina maka arziki, to ka haƙura ka aure daidai wadda za su yi appreciating ɗinka. Saboda ba wacce za ka je kana wahala kana kawo mata ba ta godiya ba, ba ta gode maka, duk wahalar da za ta ita a gurinta ma ba komai ba ne. Kaga irin wannan akwai matsala gaba ɗaya a rayuwar mutum. So don haka mutum ya san abin da zai rinƙa yi. Sannan ko kuma 'yan mata, ina so in jawo hankalinku. Kada ki taɓa bari wani namiji ya zo yana raina miki arzikinki ko yana wulaƙanta ki ko kina bin shi, kin gane? Ko kina bin shi saboda yana da wani abun duniya ko yana da kyau ko yana da wani abu. ‘Yar uwa, ki riƙe talaucinki in ke talaka ce. Ki riƙe talaucinki. In kuma ku masu arziki ne, to ki daraja kanki, ki mutunta kanki. Ki daina dubi wai da cewa ni ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Saboda abun duniya baya ba wa mutum farin ciki. Baya ba wa mutum farin ciki. So ki dinga dubawa.
Kar ki ɗauka wai dan ina talaka shikenan ni ban yi deserving the best ba, ban yi deserving abu mai kyau ba, ban yi deserving in ji daɗin rayuwa ba. Kar ki rinka ɗaukan kanki haka. Kar ki rinka yin abin da za ki rinka downgrading kanki. Mata suna da tsada. So da haka idan kika tashi neman miji, ‘yar uwa, ki nemi ke ma daidai ƙarfinki. Ki nemi inda in kin shiga ba za a wulaƙanta ki ba. Saboda wallahi duk yadda yake son ki, in ma shi yana son ki ne, in kin shiga ƴan uwan shi za su raina miki arzikin ki. Ta iya yiwuwa abin da aka kawo miki ɗakin ki ba wani abin arziki ba ne, kila kuma iyayenki sun gama ƙure a dakan su ne suka kai miki. Amma shi su da yake masu kuɗi ne, za su kalle ki, za su wulaƙanta ki. Sauƙinta ma ba da su kila za ki zauna ba, amma ko ba da su za ki zauna ba, ana dai haɗuwa ko? Mace sai ta rinka haɗiyan baƙin ciki saboda ta je ta biye ma son abin duniya, ta biye ma kwaɗayin abin duniya. Ta je ta auri wanda ya fi ƙarfinta. Sannan shi kuma namiji, daga lokacin da ya fahimci kamar kina son shi ne don wani abin duniyan shi ko don wani, shi ma zai aure ki ne kawai, amma zai iya wulaƙanta ki, zai iya rinka ci ma iyayenki mutunci. Saboda akwai wanda zai ci ma iyayenki mutunci, akwai kuma wanda zai rinka cin ƙaniyanki a gidan shi, sai ya je yana ma iyayenki abubuwan alkhairi. Ba ki da dama ki zo ki kawo ƙara. Umma yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, abba yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. Za su rufe ki da faɗa, za su yi miki tatas. Wanan ne zai miki haka? Mutum mai mutunci, mutum mai karamci, mutum mai kaza, mai kaza. Mafiya yawan waɗanda suke irin wannan auren suna having wannan problem ɗin. Sai ga yarinya tana zaune cikin gidan mijinta ne, amma ba ta da farin ciki. Ba ta da farin ciki. Don haka a kullum muka tashi neman abokanan zama, mu daina kallon abin duniya. Ki ɗauki wannan wanda kike so, wanda kike ta bin shi mai kuɗin, ko wanda yake zuwa gidanku kina talaka shi yana mai kuɗi. Ki duba ki gani, shin idan na aure shi, shin bari in cire duk waɗannan ƙyale-ƙyalen duniya da yake da shi, in kalle shi a matsayin shi kamar ɗaya daga cikin saurayinki in talaka ne, sai ki ɗauki wannan mutumin ki saka shi a wannan matsayin, ki gani za ki iya son shi a haka? Yar uwa, idan kika gani in aka cire motan shi, aka cire gidan shi, aka cire turaren shi mai kamshi, aka cire waye, aka cire waye, ke ga kina kokwanto, kina wasu wasi, to ki san cewa abin duniyar shi kike so. Shi kuma matsalar abin duniya da ƴan mata ba sa fahimta. Idan kika shiga, idan yanzu kina lacking abubuwa, baki da gida, baki da motar hawanki, baki da kuɗin kashewa, bank account ɗinki babu millions, babu wane ne, sai ki ta kwaɗayi, ina son aure mai kuɗi, ina son aure mai kuɗi, ina son aure mai kuɗi. To damuwan shine sai kin shiga kin samu duk abin da kike samu, idan mai bakin fa kenan. Idan mai bakin kenan, dan ba kowane mai kuɗi ba ne yake bayarwa, ba kowane mai kuɗi ba ne ake jin daɗi a gidansa. To idan kin je kin auri mai kuɗin, sai ki duba ki gani. Shin ‘yan uwa mata, mu daina kallon abin da yake faruwa a rayuwan wasu. Idan kin je kin aure shi, sai ki ga na samu duk abin da nake so, amma yanzu kuma ba na son shi. Ko ba ku san irin haka yana faruwa ba? Idan kika auri mutum wanda dama tun farko kwaɗayi da abin duniya ne kike ta kallo, sai kiga kin shiga gidan ba kin samu komai, sai kiga kuma amma you are not happy. Ba ki da farin ciki, kina zuwa da shi ne kamar dole. Sannan ‘yan mata, ba wai ina downgrading auren masu kuɗi ba ne, amma ina so ne ku fahimci inda duniya ta dosa. Akwai lokacin da zaki gani, akwai lokacin da kai, ban mantawa, a cikin wani group ne. So akwai matan manya haka da yawa a ciki, sai suke cewa irin akwai wanda zaka ga suna bin su inbox, suna cewa irin a yi ƙoƙari irin a haɗa su da maza ko wani abu. So sai wasu suke cewa ko kuna ganin kaman auren mai kuɗi shine jin daɗi, shine farin ciki. Mu muna sha'awar rayuwanku, ku kuna sha'awar rayuwanmu. Mata hanshaƙan kenan. Ku kuna sha'awar rayuwanmu ne, mu muna sha'awar rayuwanku. Saboda menene? Ke kin auri mijinki wanda kullum zai biya miki buƙatunki, wanda kullum yana tare da ke, yayi hira, yayi wasa da ke, yayi hira, yayi wasa da dariya da ke. Idan kin samu wanda yake baki farin ciki, yayi duk abin da ya kamata, kika kina jin daɗi. Amma menene? Baki da babban mota, baki da babban atamfa, amma kina rayuwa kina cikin jin daɗi da ke da ɗan mijinki da 'yan 'ya'yanki. Sai su dinga sha'awar rayuwanki. Ke ɗin nan dai da kike raina naki rayuwa, ke ɗin nan da kike raina abin da Allah ya miki. Baran gaya muku, Duk wani wanda kuka ga ya kai ya kawo a kuɗi, to idan kika kalle shi tsaf, kika kalli kanki, za ki ga akwai abubuwan da Allah ya baki a duniya da shi bai bashi ba. Akwai abubuwan da Allah ya baki na alkhairi da shi ya hana shi. Saboda ba zai yiwu mutum a ɗaura a bashi duka komai ba, ba kowa ba ne Allah yake ma wannan. Sai kiga kila ki Allah ya baki imani, kila ki Allah ya baki tsoron shi, kila ki Allah ya baki addini, kila ki Allah ya baki kiyayewa. Shi kuma mai kuɗi baya damuwa da wannan. Abin da ma zai shiga account ɗin shi baya damuwa. Baya damuwa. So zaki iya ki je ki auri wanda zai ta zuga miki haram, ki ci da haram, ki sha da haram, ki yi ninkaya cikin haram, ki kwanta a haram, ki tashi a haram, ki sa kayan haram. To ki gaya min wani farin ciki kika samu. Kin gani ya instead of ya kama hannunki zuwa aljanna, ya kama hannunki zuwa wuta. Don haka 'yan mata, idan kika duba a cikin samarinki, ba za ki rasa wani wanda ya kike so, maybe ma ba mai kuɗi ba ne, ko kuma a'a daidai gwargwado, ya yi karatun shi, yana ɗan sana'an shi. Eh, in ɗan turanci ne daidai gwargwado, yana ɗan raramawa yana yi. Duk ba shi ake mawa ba. Za ki iya samun ma wanda ya gama digiri bai iya turanci ba, amma sai ki samu mai diploma kamar jakin Ingila in ya fara zuba English. To me kike nema? Kina na a'a kina so ne wanda yake da billions a cikin account ɗin shi, 'yan mata. Bari in ba ku labari, duk matan da kuke gani a duniya sun zama hanshakai, ɗaiɗaikunsu ne suke tun daga auren namiji suke samun shi da kuɗi. Ku je ku bi duk labaran waɗanda kuka ne matan hanshakai ne suna ninkaya cikin naira. Za ku ga a hankali, a hankali, a hankali, ƙila ma ta aure shi ma, ƙila ma yana ɗan makaranta. Ƙila ma yana ɗan makaranta, abinda za a ci ƙila ma sai an je an nema. Ku je ku bi labarin gwamnoni, shugabanni, ku ga duk da yaya suka fara. To me yasa ke ba za ki tunanin cewa Allah ya bani wannan ba? Me yasa ba za ki wannan tunanin ba? Ke kina nan kina dubi ne, kina son dole sai wanda yake da kuɗaɗe a cikin account ɗin shi wanda za ki samu ko me kike nema. To amma zai mutunta ki? To amma zai daraja ki? Zai miki abin da ya kamata? Zai baki abin da kike nema? Abin da ya kamata kullum mu rinka ɗaurawa akan sikeli kenan. Kada ki je ki auren da zaki rinka kuka. Ga yaro mai tsoron Allah, ba wai mazan ba ne bawo fa, akwai maza. Ga yaro mai tsoron Allah, yaron kirki, yana son ki, amma ke ba abin da kike dubi ba kenan. Kina nan kina dubi ne, ina zaki samu kuɗi, ina zaki samu abin duniya. Sannan mafiya yawa abu mai wuya ka ji yarinya ta ce ina son aure mai kuɗi ne saboda idan na shiga in taimaka ma addini na, saboda idan na shiga in nemi yadda musulunci zai ci gaba, in yi ƙoƙari in yi influencing mijina, mu rinka abubuwan alkhairi, mu taimaka ma talakawa, mu taimaka wa marayu. Abu mai wuya ka ga budurwa ta faɗi wannan. Me ake so? A'a, ana so ne in shiga in samu babban mota, ana so ne in shiga in sa super exclusive, in sa aura, in sa menene. Duk abin da ake mawa kenan. Tana ƙarya tana fantamawa, tana ƙarya tana kece raini. Duk abin da ake mawa kenan. Sannan abu mai wuya ki gani mutum Allah ya bashi kuɗi ya bashi da imani shi ba kowa bane. Saboda ki duba yanzu, in kina zaune baki da ko sisi, maybe ke talaka ce, sai ki samu kamar 50,000 haka, ki duba ki gani in baki wasa ba ranar sai kin kasa bacci. Wallahi ranar zaki iya kasa bacci, kwana kina lissafi, kina nan kina lissafi, zan siya kaza, zan siya kaza, zan siya kaza, ko sai ki ji ki kaman ki ji ki ma a sama kawai kike, sai ki ga hawan dan girman kai, girman kai kike yi saboda kin samu wannan kuɗin. To ina kuma ki kwana cikin kuɗi, ki tashi cikin kuɗi? Shi yasa sai ga masu kuɗi kamar mahaukata mahaukata. Ba kowa ba ne zaka gan shi yana cikin hankalin shi yana abin da ya kamata. Don haka idan kina tare da saurayinki, ki daina duba wai rayuwan wasu, domin sa ido a rayuwan wasu shi yake kawo mana matsaloli. Ki daina duba wai an ma ƙawarki akwati 12, ki daina duba ƙawarki an mata akwati 20, ki daina dubawa an mata akwati na an sa mata sufa, an sa mata kaza. Ki dinga duba rayuwanki, ki dinga duba abin da zai sa ki farin ciki.
Mai yiwuwa kawai nan naki ma bata kai ko ina ba, sai kiga an sako ta dawo gida da akwatunan nata da komai. Ki gaya min wani farin ciki ta samu. Da haka kullum in kika tashi abu, ki daina duba wai abin da wai aka yi ma wance ko aka yi ma wani ko irin saurayin da wance ta samu. In kika duba za ki ga mata aure kawai suke yi, ba ma a duba kyau, fari, wane ne. Ke ko kina nan kina biye ma kanzan kuregen littafai. Domin wasu 'yan matan, musamman masu karanta littafai, kanzan kuregen littattafan nan shi yake fitar da su daga cikin hayyacinsu da hankalinsu. Kina son mai gida, mai mota, mai fita ƙasan waje, wanda yake shi kaɗai a gidansu, wanda ba shi da ƙanni, wanda aka tara mai dukiya, wanda yake da babban gida tun kafin ya yi aure, wanda yake da babban mota, fari, kyakkyawa, dogo, mai manyan wayoyi, mai takalma masu tsada. Wani ba san kuregen littafan Hausa ba ne? Ƙanzan kuregen littafan Hausa ne. Ƙanzan kuregen littattafan Hausa ne. A maza nawa ne suka haɗa wannan? To kina nan kina biye ma littafin Hausa da fina-finan Hausa. Sai kika zai kika ɗaura ma kanki wasu abubuwan da ma ba za ki samu ba. Don haka a dawo cikin hankali. A dawo cikin hankali, a karɓi rayuwa yanda ya zo. In Allah ya kawo miki mai arziki, falillahi alhamdu, ki karɓa, ki farin ciki, ki ji daɗi. Allah ya kawo miki mai kuɗi kuma mai tsoron Allah. Gaba ta kai ki, jin daɗin ki, ba za a ce kar ki aura ba. Amma kar ki rinka zuwa har da kauce hanya akan sai kin sama mai kuɗi. Kar ki yi wannan. Kar ki yi wannan, yar uwa. Kar ki je kina kauce hanya akan sai kin sami mai kuɗi. Idan ma mai kuɗin ne ya zo, baki san abin da ya sa Allah mai ya raba ku ba. Ya zama ne yanzu kila baya kula ki ko baya tanka miki ko baya son ya zo, baki san ma dalili ba. Kila Allah ya duba idan kika shiga gidan kuɗin nan ka abin da zai faru da kika aure, kuma kina addu'a sai Allah ya kautar miki da shi. A bari in kawo mata dan daidai mafi alkhairi. To sai ta ci karɓan shi. Dan menene mai kuɗin nan zai batta? Sai ga mace tana kuka, tana shiga tana fita. Dole dole sai ta aure shi. Dole dole sai ta aure shi. Mun ga da yawa irin waɗanda suka je Allah ya kautar musu da wani, suka yi baƙin ciki amma suka yi haƙuri. Sai daga baya sai su ga abin nan ya lalace, abin nan ashe ba alkhairi ba ne. Akwai kuma waɗanda za ku ga sun zafafan akan dole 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 sai sun auri wannan mutumin, dan me zai bar su? Sai ga ashe akwai wani abin da Allah ya ɓoye a cikin wannan mutumin, sai ta shiga ta dinga haɗuwa da jarabawoyi. Da haka mata a yi addu'a, wanda kuma Allah ya kawo a karɓa. Don haka ki karɓa abin da Allah ya kawo miki, ki yi godiya, ki yi godiya, ki kuma haƙura da abin da kika samu. Bai zama dole yanda kake kai so ba, yanda kike tsara rayuwanki ya zama miki. Mafiya yawa wanda ake ji sun yi aure za su ce miki ni wannan mutum ma ban taɓa mafarkin shi zan aura ba, ban taɓa mafarkin shi zan aura ba, amma sai gashi Allah ya kawo min shi. Amma tunda shine mafi alkhairi, ai tunda gashi kai za mu yi aure, Allah ya sa shine mafi alkhairi. Masu kuɗin auren ƙwarya tafi ƙwarya suke yi. Auren ƙwarya tafi ƙwarya suke yi. Ɗan gidan Indimi ne zai je aure 'yar gidan ɗan tata, ɗan gidan ɗan tata ne zai je aure 'yar gidan waye, ɗan gidan ɗan waye zai je aure kowa. Haka suke, saboda menene? Baya so ya aure 'yar talaka ta zo ta zama mishi liability. Ke kuma ba abin da kike kallo ba kenan. Ke kina nan kina so ne yanzu ya aure ki, koma ta halin kaka ke ma dai sai kin yi auren nan. Abin da kika ga wance ta yi ta yi, to ke sai kin yi ninkin ba ninkin da sai kin nuna ma ƙawayen ki ke shegiya ce, ke ƙwari ce, kin fi su. Kin fi su. To amma in kin fi sun, ba kya duba abin da zai faru da ke bayan auren ki? Abin da ya kamata kullum a rinka aunawa kenan akan sikeli. Shin zai bani farin ciki? Ba zai rinka fita yana bari na a gida babu baya nan ba kwana da kwanaki? Ba zai rinka wulaƙanta ni yana zagi na yana zagin iyayena ba? Za mu samu aljanna da shi? Rayuwa in ka duba za ka gama guda nawa ne? Guda nawa ne? Da haka a kiyaye. Kuma sannan za ki ga yarinya tana ta cewa ita in masaurayi ba mai mota ba ne ya zo ya fakin, tana ganin kaman ba mai ba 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 bai ma kai ta saurare shi ba ko wani abu. Ki duba kaf a cikin danginku, in ma kuma kawayenki ne suke miki gori waye mutu waye tashi, ki duba ke a danginku mutum nawa ne suka auri mai mota.
Ki duba ki gani, mutum nawa ne auren saurayi da budurwa suka ta aure shi yana da gida, yana da mota. Yawanci za ka ga daga baya ne Allah yake kawo musu wa'annan abubuwa. Sai su yi aure, ai sai su samu gida, sai su samu mota, sai su samu abubuwan rayuwa. Amma ke ba kya duba wannan. Ke ba kya duba wannan. Ke dai abin da kike so dai ki samu ready made. To shi yasa mafiya yawa suke fadawa cikin baƙin ciki, cikin tashin hankali, cikin abin da zai zama musu matsala a nan gaba rayuwarsu. Sannan masu kuɗi nawa ne za ki ga kin duba ba ta ₦5 a cikin jakanta. Ga kuɗin, ga gidan, ga motan, ga komai za ki shiga, amma ba ta da ₦5 a account ɗinta, ba ta da shi kuma a jakanta na gida. Ba ta da shi. In ta magana sai a zata ƙarya take yi. Saboda mijinta gashi nan zai fita ƙasan waje, zai je ina, zai je ina, zai je ina. Amma ita baya bata, ita baya kula da ita, ita baya sauke haƙƙinta. Sai rayuwar turawa, rayuwar wulaƙanci da iskanci, abin da ya ɗauka makan shi kenan. Ga ta kyakkyawa, komai, kuɗi kuɗi ya ji, tana hutawa a cikin gidanta, ta ci abinci mai kyau, ta sha mai kyau, ta ci mai kyau. Amma kuma mijinta kullum yana bibiyan 'yan mata. Ya bi wannan, gobe ya bi wannan, jibi ya bi wannan, gata ya bi wannan. To ba mai tsoron Allah bace sai ta fara bin malamai. Ko ba ka gani? Yawancin manya-manyan kwastomomin bokaye matan masu kuɗi ne. Ita ke so a yi mata abin da za ta kamo shi. Ita ke so abin da hankalin shi zai dagurinta. Ita ke so a yi mishi abin da zai rinka kashe mata kuɗi. To hanyar da kike so nan gaba kenan ki kama? Duk fa tsoron Allah mutum. Idan mace ta ji ta a cikin kunci, ta ji ta a wani situation, za ta iya yin duk abin da ya kama saboda ta samu sassauci. To kin gani kina zaman zaman ki a gidanku, mutumiyar kirki mumuna. Kin je gidan mai kuɗi kin zama mushrika. A yi addu'a, a yi zaɓi na gari, a cire kwaɗayi, a cire son abin duniya. Barin gaya miki, duk mace da kika gani kamar yadda ne muku bayani, wallahi da kaɗan kaɗan ta fara ta zo in duk waɗanda kuke gani matan hanshaƙai, da kaɗan kaɗan suka kawo nan. Da kaɗan kaɗan suka zo nan. Zan yi abin nan audio musamman akan yadda mace za ta zauna in ma tana ganin saurayin da take tare da shi kamar ba za su samu wani kuɗi ko future nan gaba ba. Zan yi ƙoƙari in yi magana in sassauto da hankalin 'yan mata ya dawo ƙasa. Su gane cewa ba kowa ba ne yake yin kuɗi yanzu yanzu. Ba kowa ba ne yake yin kuɗi yanzu yanzu. Kwaɗayin nan, kina da namiji yaron kirki, mutumin kirki, ya yi shekara da shekaru yana neman aurenki. Ke kuma in kin duba za ki ga ke fa ba 'yar mai kuɗi ba ce. Amma kina nan kin ɗaura ma kanki sai mai kuɗi, ke sai wane ne, ke sai wane ne. Shi yasa ana cewa ba maza, nakan ce fa akwai maza. Mace ga namiji nan a ƙofar ɗakinta, ita ne ta ƙi ta recognizing nashi, tana nan tana kallon abin duniya, tana nan tana kallon sai ɗan gidan wane. Ke 'yar gidan wace ce? Ke 'yar gidan wace ce? Ba ta ganin samarin auren ƙwarya tafi ƙwarya suke yi? Babu wanda zai zo kina 'yar gidan talaka ya zo ya ɗauke ki zo ki zama mishi liability. Yayi ta wahala da ke, account ɗinki ba ko sisi. In kin ga wanda ya aure ki sai wanda yake daidai ruwa daidai kurji daidai level ɗinki. Amma shi ma wannan yana son ne ya je ya auro don a ce ya auro 'yar gidan wani, baki san samarin yanzu auren da suke yi ba kenan. To kina nan kina bin shi a Instagram, kina bin shi a Twitter, ke kina ganin ke kina bibiyan shi ya zo ya aure ki. Wata ma ki zo ki wai mace ne take wa namiji proposing ya zo ya aure ta. For goodness sake, kin yadda al'abun din al'adan ki na Hausa Fulani, mutuncin ki da darajan ki. Kuna nan kuna bin su kuna nuna musu kwaɗayi. Wasu ma sun zo suna posting suna zagin 'yan mata. Ta je ta ce ya aure ta, ta je ta ce ya mata kaza, ta je ta ce mishi yana da kyau, yana da wane ne. Kukan ɗauka yawanci ba zagin 'ya'yan masu kuɗi nake ba, amma kukan ɗauka suna da tarbiyya ne. Kuna ɗauka suna da tarbiyya ne. Wallahi na ga 'ya'yan masu kuɗi kala-kala, na zauna da su, na yi mu'amala da su, na san halayensu. Most of them ba su da tarbiyya, bari in gaya muku. Most of them ba su da tarbiyya, ƙananan yara ne, abu mai wuya ki samu yaron da baban shi ya kai ya kai da kuɗi bai taɓa yin zina ba. Duk rabin su mazinata ne. To wannan zuri'an ne kike so ki zo ki rayu da shi? Wane ne kike so ki zo ki ɗauru akan rayuwa aure mai kyau da shi ki samu aljanna? Shi sa sai ki ga an yi aure kina samun tension. Kin yi aure kina ganin ba abin da baki da shi, amma mijinki ya je yana bibiyan mata waɗanda ba su kai ki ba, classless chicks su yake bi a waje. Da haka 'yan mata a cire kwaɗayi, a cire kwaɗayi in gaya muku, babu abin da zai kare ki da shi. Kwaɗayin nan babu inda zai kai ki.
Na zuwa da su, na san halayyarsu, in gaya muku. Ba abin da suka sani sai kashe kuɗi. Su kashe kuɗi, su yi wandaƙa, su yi baja da abin da suka sani kenan, rayuwarsu haka kawai yake, kaman kaji broilers ne da abinci, haka 'ya'yan masu kuɗi suke. Ba tunani, ba hankali, ba sanin ya kamata. Ban ce wai dukansu ba, akwai masu hankali, masu tarbiyya a cikinsu, amma ba su da yawa. Yawancinsu kuma 'yan shaye-shaye ne, yawancinsu 'yan iska ne, ba Allah a ransu, saboda haka a cikin haka aka haife su, a cikin haka aka tayar da su. To shi ke ne shine kike bi, shine kike ganin zai baki aljanna. Ɗan jin daɗin duniya guda nawa ne? In kin yi aure zaki shekara 100 ne? An fa an gama da ke baki nan. To daga nan sai menene? Sai ki je ki haɗu da mahaliccinki. Da haka 'yan mata, kula daga cikin abin nan ɗinku. Manzon Allah ya ce waye in dai namiji na gari ne, mai halaye na gari, an yaba da halayen shi, a bashi aure. Duk namijin da kika ga yana karatun shi daidai gwargwado, yana neman abin nan shi, wallahi ki aure shi. Arziki na Allah ne. In dai zai baki ci, ya baki sutura, ya baki inda zaki zauna, me kike nema? Na ga da yawa wayanda ake ta zagin su lokacin da za su auri mazan su, ana cewa ba su da kaza, ba su da kaza, yau ga su suke dama naira. Amma ku kuna nan kuna nema ready made ne, kuna neman ready made ne. Duk yawancin matan nan da kuke ganin su a gidajen mazajen su, kun ɗauka yau yau ne suka samu kuɗi. Kun ɗauka jiya jiya ne suka yi kuɗi. In ta gaya miki wahalan da ta yi da mijinta, ke in aka ce ki zauna ki wannan wahalan da wanda zaki auren yanzu, wallahi ba za ki yi ba. In ta gaya miki wahalhalu da hard times inda ta yi going through, ke ba za ki iya ba. Amma kina so ki samu ready made, kina so ki samu mai babban mota ya zo ya zauna a layin ku, ana miji saurayin wancan ne ya zo. In ya juya miki baya ko in baki samu ba, yanzu ƴan mata har zuwa suke ana ba su abin da su farin jinin masu kuɗi. Ke kina ganin kuɗi shi yake baki farin ciki? Kina ganin kuɗi shi zai baki abin da zaki samu? Kina ganin kuɗi shi zai biya miki bukatunki? To zaki je ki aure mai kuɗin, zaki kuka da idonki. Wani ba babban gidan ba ne da babban mota, ₦5 ba zai baki ba. Kafin ya aure ki ne zai ta kashe miki kuɗi saboda yana so ya aure ki, amma in kika shiga ₦5 ba zai ɗauka ya baki ba. Ƙwandalanci ba zai baki ba. Ya gwammace dai ya ringa kashe makaruwai a waje. Za ka je gidan mai kuɗi, abincin kirki ba za ka ci ba. Abincin kirki ba za ki ci ba. Da haka 'yan mata, mu da daga kwaɗayi. Kar ki ce ke kina digiri ba za ki aure mai diploma ba. Kar ki ce ke kina da masters ke ba za ki aure ɗan digiri ba. Kar ku daina ɗaukan kanku kuna kaiwa sama. Aure ba haka yake ba, aure baya dubi da wani. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya auna na Khadija, ita mai arziki ce. Ya aure ta amma sun yi zaman mutunci. Ta rasu shekara da shekaru, amma annabi har bayan auren Nana Aisha annabi tunawa da ita yake yi. Annabi zai yi yanka ko za a kami abin yanka, zai ce aje aka kai ma ƙawayen Nana Khadija. Yana mutunta ta, yana darjanta ta, yana son ta har bayan aurenta. Saboda ta taimaka mishi, ta yi mishi abin da ya kamata. To amma ke kin dage, ke dole sai mai kuɗi, ke dole sai mai kuɗi. Ke ba za ki auri talaka ba. Ko an ce miki kuɗi rana ɗaya ake yi, oho, yaro yana karatun shi, wani ma yana da digirin shi. Yana ɗan bige-bigen shi, yana neman kuɗin shi, yana samun kuɗi, ko yana wani kasuwancin shi. Ke kina ganin bai miki ba. Kin fi son wanda yake da millions a account. Shi kike nema, shi kike so. Wani yana yin kuɗi a shekara 30 ne, wani ko sai shekara 40, wani sai shekara 50 yake yin kuɗi. Amma me mace take buƙata? Ci, sha, sutura, muhalli. Namiji kuma ya zama yana ɗauke mata duk ƴan ƙananan buƙatunta. Me kike nema? Ke ba za ki tashi ki nema ba? In so kike yi ki kuɗi, ki tashi ki nema. Ki yi karatu. In mai barin aiki ne, ki fita ki dinga zuwa aikin ki a gurin ki da ya kamata, wuri mai mutunci. In ba mai barin aiki ba ne, ki nemi sana'anki. Ko ba ki taɓa ganin mata masu kuɗi ba ne da ba aiki ofis suke zuwa ba, wanda suke riƙe kansu? Ke duk ba kya tunanin wani, ba kya tunanin ma ki samu naki kuɗin. Ke kuɗin miji kike hari. Shi kuma namiji daga lokacin da ya ga kina son kuɗin shi, daga lokacin zai fara miki wulaƙanci. Ya san ke kwaɗayayyiya ce, ke mai shegen son abin duniya. Ke baki san ki nemi naki ba. Sai ya shiga ya ringa wulaƙanta ki. In zai baki abu ya baki ta wulaƙanci, ya wulaƙanta ki. Yana ganin son abin duniya kike yi, son kuɗin shi kike yi, ba son shi kike tsakani da Allah ba. Don haka mata ku gyara, mata ku dawo daga hankalinku. In kina da saurayi mutumin arziki, kin duba mutum gidansu gidan mutunci, mai riko da addini, ya san me yake, ya yi karatun shi boko da islamiyya, me kike nema? Sai ki roki Allah ki ta istikara, in mafi alkhairi ne ki bashi dama. Ki bashi dama. Amma tun kafin ki auri namiji kina ta gindaya mishi abubuwan da ma wasu kika san ba zai iya ba. Sai ya miki akwati kaza, sai ya kama miki hall kaza, sai yanzu wani labari da wani dan uwana yake bani, ina tunanin abin bai kai 2 months ba.
Yaron ya gama duk abin da zai yi na aure. An yi lefe, an yi kuma biki bai wuce sati 2 ba. 25 December ya kamata a yi bikin ne ko 20 nawa ne. Amma wai aka samu matsala, uwar yarinya tana cewa wai sai an kama hall na 100,000 kaza, saboda bai kama wannan hall din a wannan wurin ba, ta ce a fasa auren. Aka fara rigima. Ku ji wani rashin hankali da rashin tunani. Ki samu mai aure yake wanda zai rufa ma yarki asiri, dan wallahi duk wanda ya ce zai zo ya aure ki ko ya aure yarki, rufa miki asiri zai yi, ko mun kuɗin ki rufa miki asiri zai yi in baki sani ba. Amma uwa ta ce ba za a yi aure ba, za a yi auren ba saboda bai kama hall a wannan ba. Ku duba. Shin hall shi zai ba ma 'yan nan zaman lafiya? Shin hall shi zai zama da ita lafiya a gidan mijinta? Shi zai ba ta lada hall? Inda za a je a saba ma Allah a yi bid'a? Amma saboda bai ba da kuɗin hall ba, shine yasa aka fasa bikin. Shine yasa aka fasa bikin, ya gama komai har lefe ya kai. To na shi kenan, akwai wa'inda ma abin da yasa aka fasa bikin su bai kai wannan ba. To za ki ga samu, za ki ga rashi idan baki wasa ba, kin dinga zama a gidan iyayenku kenan sai Allah ya jaraba ki. Dan mun ga irin wa'inda Allah ya jaraba da irin wannan. Namiji zai zo yana neman tsakani da Allah, suna nan suna duba kwaɗayin abin duniya. Idan mazan suka tafi, wata sai tafi shekara 10 a gidansu tana neman miji. Saboda Allah ya kawo miki a kayan arziki har gida, amma kin ki. Sannan rabin wanda zo su ta wannan kashe muku kuɗin har da na rashin hankali. Most of them in kun shiga gidansu bayin muku za su yi ba. Bayin muku za su yi ba. Don haka 'yan mata a gyara, a dawo daga cikin wannan kwaɗayin, a dawo a cire wannan kwaɗayin da san abin duniya, a yi facing reality rayuwa. Gidan ku ba masu kuɗi ba ne, je ki nemo daidai ƙarfinki inda zaki shiga a mutunta ki a daraja ki, ya fiye miki alheri. Kar ki rinka kallon me aka yi ma ƙawarki ko me ƙawarki take ciki. Ki rinka facing rayuwanki, ki rinka facing abin nan ɗinki, ki rayuwanki mafi sauƙi. Ina roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, ina roƙon Allah ya ba wa 'yan mata mazaje na gari, matan aure ya zo da su a gidajen su lafiya. Iyaye kuma ya ba su ikon tarbiyyanta da 'ya'yansu, domin duka wa'annan abubuwan a hannunku take. In kun tarbiyyar kun tayar da 'ya'ya na gari, a samu zaman lafiya. Idan kun wangarar ba ku ɗauki abin serious ba, haka nan za a yi ta samun matsala, haka nan za a yi ta sako muku 'ya'ya suna dawowa. Mun gaji da wannan sake-saken auren, muna so mu ga canji, muna so yara su rinka zama a gidajen auren su, muna son a samu kwanciyar hankali. Don haka 'yan mata, matan aure a kiyaye. Ina roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya, ya sa mu dace, ya zaunar da kowa a gidan mazajensu lafiya lau. Yar uwarku a kullum Sadiya Lulu Abubakar. Ga wayanda suke buƙatan turo min sako ko wani abu, za su iya nema na a halima.lawal@aun.edu.ng ko kuma slawalabubakar@gmail.com. So za ku iya turo min da saƙonni akan maybe abin da kuke so in tattauna, ko wani gyara ko wani abu da kuke gani. Ina roƙon Allah ya sa mu dace, ina roƙon Allah ya tabbatar mana da dukkanin alkhairi. Sai Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum.